Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, za a ga na sake dawowa. Na dawo ne domin kira da nake so in yi zuwa ga jami'an tsaronmu na DSS da kuma hukumar 'yan sanda da civil defense, bisa sako da ɗazu muka isar na barrantar mu a matsayinmu na ɗalibai na Dr. Idris Abdulaziz. Mun barranta dangane da yunƙuri da wasu suke yaɗa na farfaganda akan zanga-zanga da kuma abin da ya shafi takardar da suke kan miƙawa. To a lokacin da nake gabatar da wannan karatu, akwai wani yaro da ya shigo mai suna Ibrahim Ahmad Dumbigo. So a lokacin ya yi comment ɗin da ya yi shine ya rubuta, gashi na yi capturing ɗin abun, na sa shi a sama, duk wani mutum idan ya duba zai gani hoton. A lokacin da nake gabatar da karatun ɗazu kenan. Ya rubuta cewa mu fa so muke a cikin zanga-zangan a rutsa a kashe shi. Abun nufi, yana nufi da cewa a zanga-zangan da suka shirya kenan a yau, da matsalan a yadda ya rubuta kenan, ashe kaman sun tsara abun ne, tun daga shi ɗaya daga cikinsu ba san ɗan wani ɓangare ba ne. Ga abin da ya rubuta nan, mai suna Ibrahim Ahmad Dumbigo, a lokacin da nake gabatar da karatu a ɗazu na barrantan a ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz zuwa ga wannan abu da yake ta yawo. Sai ya rubuta akan cewa su dama so suke yi da a tada zanga-zangan, a cikin zanga-zangan za su rutsa su kashe Dr. Idris Abdulaziz. To, a wannan ƙasa tamu, har a kullum mu kiran da muke yi shine yana da kyau ya zamo al'umma su dinga sanin menene ya kamata su dinga yi wanda ya dace da doka. Kuma muna da hukuma na DSS, muna da hukuma na 'yan sanda, muna da kuma hukuma na civil defense, wanda hakkinsu ne su kawo zaman lafiya ma wannan ƙasa tamu. To saboda haka mu a yanzu haka wannan yaro dai ta social media ya shigo ya zo ya faɗi wannan abu. Ba mu san wannan yaro da ya ambaci wannan abu ɗan wani ɓangare ne shi, daga ina kuma yake. To saboda haka muke kira zuwa ga hukuman farin kaya na DSS da kuma civil defense da hukumar 'yan sanda baki ɗaya. Lalle muna da haƙƙi a matsayinmu na 'yan Najeriya a bibi wannan yaro, a nemo shi mai suna Ibrahim Ahmad Dumbigo, don a gane wani ɓangare ne yake, kuma suwaye suka shirya wannan al'amari na batun cewa da an fito da Dr. Idris a yau sun shirya a yi zanga-zanga domin su ritsa su kashe shi. To kaga wannan bayani ne wanda idan an samo shi, insha Allah ta'ala zai yi bayani wa hukuma a kan suwaye suka sa shi kuma suwaye suka ɗaure masa baya akan wannan al'amari. A gefe guda, yana da kyau al'umma gaba ɗaya mu kwantar da hankalinmu. Kazalika kuma ina kira da babban murya zuwa ga abin da ya shafi hukumominmu na wannan ƙasa da su duba wannan al'amari, su tsaya su yi abin da ya kamata. Taking side lalle fa ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma, ta fuskan da wannan yaron ta ina ya samu zarran da har zai iya fitowa a social media inda miliyoyin jama'a na duniya suke kallo, har ya ambata cewa suna da niyan a yi zanga-zanga domin su kashe mashahurin babban malami irin wannan. A ina ya samu zarra irin wannan da har zai yi wannan magana? Abu na farko kenan. Abu na biyu, waye ya fahimtar da shi akan cewa mu Ahlus Sunna ba mu da gata wanda har ya samu daman da zai iya fitowa ya irin wannan magana din? To saboda haka muke kira da babban murya zuwa ga hukuma ta bibi wannan al'amari domin a yi ƙoƙarin tsare wannan al'amari kar ya zama wani abu wanda yake na daban. Furucin da ke bakinsu ashe da hidimominsu da suke ta ƙoƙarin yi, ƙoƙarin da suke shine ko dai su kashe shi dakta ɗin kamar yadda ya faɗa ya rubuta, ko kuma su yi yunƙurin tada fitina a cikin gari, wanda kuma mu an riga an san ba manhajinmu ba ne, ba kuma karantarwarmu ba ne. Da haka muna barranta daga ƙananunmu har zuwa abin da ya shafi manyanmu akan wannan al'amari da waɗannan mutane suke ƙoƙarin shiryawa, wanda sai idan hukuma ta bincika ta yi tracing ɗinsa.
Ta kamo wannan yaro ya mata bayani akan suwaye suka sa shi, kuma aiki yake masuwa, da yake yunkuri da zarra da yake da shi a fatan bakinsa, da ya samu dama na rubutu da zai iya rubutawa da sunan cewa dama su abin da suke da niyya shine da a ce kenan kaman yau akwai shari'a, to za su iya tada zanga-zanga din kuma su kashe shi dakta a yau kenan suke da niyya. To mun sani a baya sun ba da bayan sallah da kwana 20, kuma hukuma ta ji. Akwai wanda ya fito, ɗaya daga cikin manya-manyan shehunai na ƙasan nan ya fito a wannan jiha tamu, ya ba da notice na bayan sallah da kwana 20, idan ba a yi wani abu ba za su yi kisa, kuma za su rushe masallaci, kuma za su yi wani abu. To kaga wannan yaro ba mu san waye wanda ya sa shi ba, kuma waye da me ya kafu, menene ya abin nan ya tsaya a kansa na gatan da yake da shi, wanda yake ganin hukuma ya fi ƙarfinta har ya iya fitowa social media inda miliyoyin jama'a na duniya suke gani ya furta irin wannan magana. To saboda haka wannan shine saƙon da nake son isar a yanzu a wannan daidai wannan lokaci. Aiki ne na DSS, ba mu za mu gwada musu aikinsu ba. Sannan kuma mu dukkanin wani abin da ake nema muna kusa da mu ba da haɗin kai wa DSS domin su yi binciken su yadda ya dace, domin nemo wannan yaro don ya faɗi waye wanda ya waye su waye wanda suka shirya, kuma su waye suke da niyyan yi, sannan kuma waye ba shi wannan daman. Shin ya raina hukuma ne? In ya zo gaban hukuma a nan zai yi bayani inda hukuma za ta fahimta kuma ta san irin hukuncin da ya dace da shi. Sannan kuma muna kira zuwa ga manya-manyan ƙasan nan wanda suka ja bakinsu suka yi shiru, suna kallon abin yana neman ya juye ya zama wani abu na daban. Ashe manufar ba wai manufa ce ta maganan zagin annabi ba, iyaka manufar shine tuntuni suna so su kashe Dr. Idris Abdulaziz, ba su samu dama ba. Gashi Allah ya matsi bakin wani daga cikin yaransu ya fito ya faɗa. Da haka hukuma ya kamata su ɗauki mataki akan wannan al'amari. Lalle ɗazu lokacin da nake bayani a lokacin ya biyo kuma yi wannan rubutu, saboda haka lokacin ne capturing. Daga baya na zo ina bibiya wannan rubutu da ya yi shi, kaman ko ya goge ne ko yaya, amma dai gashi nan yana nan yadda ya rubuta a lokacin, dan har wani daga cikin 'yan uwa ya masa abin da ya shafi martani akan abin da ya faɗa, akan cewa lallai su abin da suka yi niyya shine dama a fito zanga-zanga. Idan aka fito zanga-zanga, su kuma daga nan su kuma sai su samu su ritsa su kashe shi. Saboda haka kira zuwa ga hukuma, wannan shine saƙon da dan isar a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shirye waɗanda suke da niyyanta da wannan fitina, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye su, Allah kuma ya tona asirinsu, Allah ya ci gaba da tona asirinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.